أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka saboda gudanar da karatuttuka ko zantuka na addinin Musulunci da saɓanin malamai da fahimtar malamai akan akida, akan tauhidi, akan ikilasi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah dai ya halicci ɗan adam, khalaqal insanu min nutfatin fa idha hum, khalaqal insanu min nutfatin fa idha hum khasimun mubin. Allah ya halicci ɗan adam daga ruwan maniyyi, amma mai nisuwa cikin kusuma, mai neman a sani, mai neman a ji game da ni'imomi ko game da wasu abubuwa da ba su dame shi ba. Wasu mutane sun kasance masu kaskanta mutane da Allah ya ɗaukaka. Wannan shine abu da suke yi, suke shiga cikin al'amura da ba su shafe su ba, saboda nuna su ma wani abu ne daga cikin tafiya, kuma alhali su ba komai ba ne. Neman izza da neman ɗaukaka shine burinsu, shine matafiyarsu, shine kuma abun da suke tunani dai cimma burinsu game da akidansu. Sai ka ga mutum ya zauna ya ga malami kamar banda rashin kunya, wai yanzu a tace ka duba kamar misali Alkanawi, wai ya ce dai ya raddi ga Professor Ibrahim Makari, kuma ya ce dai ya raddi ga almajirin Professor Ibrahim Makari, kuma zai yi raddi ga mabiya ɗarikan Tijjaniya, ya dubi irin Malam Alshek Alsayyadi Junaid, ya dubi Malam Abul Fatahi Sani Attijani, ya dubi dodon su kenan, Sayyadi Nasir Ado Musa Tafawa Balewa. Wayannan mutum idan ba son zuciya ba, idan wadda mutum ne wadda baya son gaskiya ba, ba za ka dubi wa'innan, ka dubi da'awansu, ka dubi alkiblansu, ka ce musu mutane ne marasa adalci, jahili daga cikin addinin Ubangiji. Sai dai idan ka kasance kai jahili. Wa daraba lahum mathalan qaryati kanat aminatun mutma'innatan ya'tiha rizqan ragadan min kulli makanin fa kafarta fi an'amillahi fa dhaqahum Allahu libasan ajalan. Wayannan dai kai ma dai ka sani, idan Allah ya da mutane ne wanda Allah ya fidda su daga cikin alkariya, Allah yake buga misali da su domin ya gwada maka wa'innan fitattu ne, malamai ne wa'inda suka san abun da suke yi, masu kira ga Allah, masu da'awa zuwa ga Allah. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Hakika kalma ta wajaba kan mafi yawansu. Wa'innan mutane ne masu gaskata dukkan wata al'amura ko masu karyata dukkan wani al'amari. Kar ka zauna kai kullum kana kushe mutane, kana raina su sabida ka nuna gajiwansu da kuma tafiyansu ga mutane mabiya, saboda su Allah ya ba su ɗaukaka, Allah ya karrama su, Allah ya ba su ɗaukaka, Allah ya ba su wata daraja. Kai kana hassada ga abin da suka samu, sai ka ce kai da ka dinga ruguje su ta hanyar zance ko bayani. Wannan abun ba daidai ba ne, wannan abun bai yi ba. Abul Fatahi Asani Attijani da Malam Munir da Malam Adam, wayannan mutane ba jahilai ba, mutane ne wanda ka sani Larabci sun fi ka iyawa, sanin Larabci sun fi ka sani. Duk wata ilimi da ka kusa cikin ta ka san su gunaye ne daga cikin wannan ilimi. Wallahi ko ka ki Allah, ko ka ki Allah, ko ka so shaiɗan, ko shaiɗan yake maka fatawa a cikin duk abun da yake faɗi, wallahi ka san wa'innan mutane A duk inda aka kusa cikin ɓangaren addinin Allah, wallahi ka san wa'innan gwanaye ne, sha'ararru ne cikin sha'arurrukan mutane. Kuma mutane ne wa'inda idan ka dubi maganar su babu son zuciya, babu me son zuciya. Mutane ne wa'inda suke zuwa muku wa ja'at bil, suna zuwa muku da gaskiya a cikin al'amarin su, saboda dogaro da wasu ayoyi da sanin hakikanin wani abu. Ba su ƙoƙari su yi karya, suna ma neman kariyan Ubangiji game da karya ko faɗan abun da ba daidai ba game da zantukan da suke yi. Idan ka dube su, ba mutane ne wanda suka zo suna neman kuɗi ko suna neman suna ko suna neman wata ɗaukaka ba. Mutane ne wanda Allah ya wadata su da dukkan wani abun da kake tunani. Allah ya ba su dukkan wani abun da kake tunani. Ba daidai ba ne kuma ba fa'ida a cikin dukkan wani abu da da ka zo kana ƙoƙarin ka tunkuɗe su daga kan hanya mafi kyau, ka komar da su zuwa kan hanya mafi kyau. Idan kai haka, wannan baka ma kanka adalci ba, baka yi gaskiya ba. Wannan shine abun da muke so mu faɗa maka, mu faɗa ma al'umma. Tanzilun min rabbil alamina. Wayannan mutane dodonninku ne, dodonninku ne, dodonninku ne waɗanda suka gagare ku a ɓangaren ilimi, har cikin gidajenku sun je sun kunyata ku, sun gwada muku, sun nuna muku, sun ba ku ilimi, kun sha, kun koshi. Sanadiyansu wallahi kuka san wasu abubuwa da yawa daga cikin gidajenku, lunguna da sakuna daga cikin gidajenku da yawa ba su san su ba. Innahu laqawlun rasulun karim. Kuma yawancin maganansu idan ka duba, kamar yadda ka san maganansu magana ce mai girma, mai karanci, mai mutunci. Maganansu tana da dafa'i, tana wanke zukatan mu'mini. Duk wanda Allah ya haska masa zuciyarsa, Allah ya sa masa tawali'u daga cikin zuciyanci, to dole idan ya ji su ya tsaya, ya yi tawali'u, ya gane hanya, ya guje ma hanyar karya. A batun maganan ƙoƙarin da ake ƙoƙarin ka kawo akan bayanan da ka ɗauko cewa su jahilai ne, kai ne jahili, kai ne jahili cikakke, fasiki, wadda baka da amfanin komai daga cikin tafiya. Kai da surukinka da mutanen anguwanninka da mutane da ma suka san ka sosai, suka ce kai ɗin nan mutum ne wadda baka da hankali, baka da tarbiyya, baka da nisuwa, baka da, baka da, baka, babu babunka suka jera maka ya maka yawa. Ranar walima sunanka suka bayyana wa'innan. To don haka kai baka, idan kai mai hankali ne, abun kunya ne ka fito ka ce da ka gwada sirancin wani. Qalu ya qaumi inni lakum nazirun mubin. An ubudullaha wattaqullaha wa adi'u. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yukaffirkum ila ajalin musamma. Yawwa, mutane ne waɗanda suke zuwa suke kiran ku akan hanyoyi na alkhairi. Fa yaqulu inni lakum nazirun mubin, suna gargaɗi ga mutane, gargaɗi da halakar, kar ka, ba su barin mutum ya shiga halaka, ba su barin mutum ya fanɗama ma halaka. Suna kira ne akan hanya tafarki ta Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki. Ba daidai ba ne ka zo da ɗan guntun bayaninka, da ɗan guntun lafazinka, da ɗan guntun larabcinka, ka zo ka ce da ka gwada jahilcinsu, ka bayyana jahilcinsu. Wannan baka isa ba, ba daidai kai ba. Mabiyanka ma sun san wallahi karya kake yi. Wallahi mabiyanka dai sun tabbata wallahi karya kake yi. Abin da kake ƙoƙarin faɗi ga wa'innan mutane, wallahi karya kake ƙoƙarin faɗi gare su. Duk wani abun da ka sani na alkhairi sun bayyana mana, duk wani abun da ya kasance sharri sun gwada mana, sun ce mana kar mu bi wannan hanya, hanyar ba ta kai mu ga tsira ba. Nan takaita haka. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi.